أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau vendredi, ranar Juma'a 22 ga wata na ɗai na Musulunci, Almuharram, abin nan 20 da abin nan biyu kenan, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 18 ga wata na bakwai, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kar ku manta da cewa yau muna ranar Juma'a. Ranar Juma'a wadda take rana ce da take cike da albarka. Rana ce da Allah Maɗaukakin Sarki yake karɓar addu'a. Rana ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci Annabi Adam. Rana ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya shigar da Annabi Adam a cikin aljanna. Rana ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Annabi Adam daga saman bakwai zakkuwa wannan ƙasa. Rana ce wadda Allah ya karɓi tuba Annabi Adam. Rana ce wadda Allah ya karɓi rayuwar Annabi Adam. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa alkiyama kanta ba za ta tsayu ba face ranar Juma'a. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam yana ce a cikin wani hadisi, ku karanta Suratul Kahfi daren Juma'a da ranar Juma'a. Wanda duk yake wannan, namiji ko mace, Allah zai haskaka masa tun daga wannan Juma'a har zuwa wata Juma'a mai zakkuwa. Sa'annan kuma kada ku manta da yin salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musamman ma ranar Juma'a da daren Juma'a ku yawaita salati. Allah ya fara da kansa a cikin Alƙur'ani yana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi kasancewa kusa da ni a ina alkiyama su ne waɗanda suka yawaita yi mani salati. Da haka ku yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kai tsira da aminci da albarka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa baki ɗaya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, a wannan lokuta muke tunatar da ku cewa addu'o'in da kuke nan ga yi dare da rana a cikin masallacin nai, a cikin wurare na ibada, alƙunutu alƙunutu da kuke yi birni da ƙauye, wallahi ku ci gaba. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki ƙasar Nijar. Allah Maɗaukakin Sarki ya buwayar da ƙasar Nijar. Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka tutar ƙasar Nijar. Ku duba ku ga yadda kowace ƙasa ta duniya take ƙoƙarin ta ga ta ƙulla alaƙa da ƙasar Nijar. Ba don komi ba, sai don arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma ƙasar Nijar. Allah ya taimake mu da shugabanni masu albarka, jajirtacci, zaratan mazaje, waɗanda sun raida za su ba da rayuwarsu domin ceton ƙasar Nijar. Abin da ke namu, ‘yan uwana musulmi, shine mu tahi tsaye mu kama musu da addu'o'i, mu tahi tsaye mu kama musu da fata alkhairi, mu tahi tsaye mu kama musu da bayar da goyon bayanmu, mu tahi tsaye mu kama musu da tona asirin dukkan wani ɗan ta'adda, wani maƙiyi ƙasar Nijar, wanda ake haɗa kai da shi domin cutar ƙasar Nijar, wanda yake ba da labaruka da sirrukan ƙasar Nijar ga maƙiyan ƙasar Nijar, wanda muka sani gaba ɗaya mu tona musu asiri, mu faɗe su ga hukuma, mu nuna su ga hukuma domin hukuma ta ɗauki mataki a kansu. Nijar ta zamanto shakan lawatan sallah. Ba za ka san wannan ba sai kana bibiyar yanar gizo, kana bibiyar kafafe na yaɗa labarai da jaridu na gaskiya, waɗanda babu ƙarya, babu nuku-nuku, babu goyon bayan Turawa a cikinsu. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, nasihan da muke so mu yi gare ku shine kar ku zub da makamman faɗa ta ɓangaren yi wa'annan addu'o'i. A ci gaba da yin addu'a dare da rana, ko bacci kake in ka tashi ka juya daga baccinka ka yi addu'a ga ƙasar Nijar. Allah ka taimaki ƙasar Nijar. Allah ka buwayar da ƙasar Nijar. Allah ka ɗaukaka tutar ƙasar Nijar. Saboda babu abin da ya kai ga ƙasar ka, ‘yan uwana musulmi. Duk iri yadda ta kai ta lalace, ƙasar ka dai ƙasar ka ce. Kuma babu inda za ka kasance mai martaba, babu inda za ka kasance mai ‘yanci, babu inda za ka kasance mai tinƙaho sai a ƙasar ka.
Duk duniyar da kake, duk kuɗin da ka yi, duk yanda an kai kuwa cewa ɗan ƙasa kake, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai radda za a nuna maka cewa kai ba ɗan ƙasar tanna ba. Da haka babu abin da yake ƙasar ka. Ku ba da goyon bayan ƙasar ku, ku haɗa kawunan ku wuri ɗaya. Addinin Musulunci ya zo da haɗin kai. Addinin Musulunci ya kore ƙabilanci. Addinin Musulunci ya samu zamanto ƴan uwa ɗai, tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Kuma wannan ita ce hayya wadda mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ɗauko ta gani ya haɗa kanun al'ummar ƙasar Nijar. Saboda wannan ya fara da cewa a yahe mu juna. Domin in ni a tunanin kayi mini laihi, kai kana tunanin na yi maka laihi, ke kina tunanin ta yi miki laihi, babu yanda za a yi a zamna wuri ɗaya a daidaita. Amma in ni yahi abin da nake ganin kayi mini, in kai yahi abin da kake ganin na yi maka, wannan hayya ce, wannan sila ce wadda za ta haɗa mu wuri ɗaya mu zamna mu yi shawara mu tunkari maƙiyanmu. Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya ƙasƙantar da maƙiyan ƙasar Nijar na cikin gida da na waje. Allah ya tozartar da su, Allah ya kumyatar da su, kuma Allah zai ci gaba da kumyatar da su, saboda ba hayya ce ta ƙwarai suka kama ba. Duk yanda kake so, babu abin da ke abkuwa a duniya face abin da Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara. Duk irin fatan da zaka a cikin zuciyarka ta mummuna abu, to abun nan da Allah Maɗaukakin sarki ya so shine mai abkuwa. Da haka wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Da haka da wannan nake kira ga al'umman mu ta Nijar, masu kishin ƙasar Nijar, waɗanda suke da wutar kishi a cikin zuciyoyinsu na cikin gida da na waje, ku tashi tsaye ku ci gaba da yin addu'o'in nan dare da rana akan ƙasar Nijar, akan shugabannin Nijar, akan ɗaukaka tutar ƙasar Nijar. Allah ka tsare mu da ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka bunƙasar da arzikin ƙasar Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, président de la République du Niger, Allah ka tsare sa, Allah ka taimake sa. Wa'annan bayan Allah na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP sun ba da rayukansu don su ceci ƙasar Nijar. Allah ya kama musu, sun ceci ƙasar Nijar daga turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farautar 'yan siyasa da suke so su ga ƙasar Nijar ta koma baya a cikin duniya. Allah ya taimake su. Ku tashi tsaye ku kama musu da addu'a. Allah ya ci gaba da taimakon su, Allah ya ci gaba da buwayar da su, Allah ya ci gaba da taimakon su akan makiya, makiyansu na bayyane da na ɓoye, Allah ya kaskantar da su. Makiyansu na cikin gida da na waje, Allah ya kaskantar da su. Makiyansu jar fata da baƙar fata, Allah ya tozartar da su. Ƴan uwanmu musulmi, sozawa, jandarmomi, gardodi, polisai da dukkan wani jami'in tsaro da yake sanya wa tufafi suna kai suna kawowa suna sintiri domin kare rayukan al'umma da dukiyoyin al'umma ƙasar Nijar, Allah ka tsare mu da su, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka kare mana su daga sharrin masu sharri. Duk inda suka tinkare makiya, Allah ka ba su nasara. Duk inda makiya suka tinkaro su, Allah ka durƙusar da makiya. Duk inda makiyin ƙasar Nijar ya kulla, ya ɓoye, ya kitsa, Allah ka tona masa asiri, Allah ka bayyana da shi ga jami'an tsaron mu, Allah ka ba da nasara ga jami'an tsaron mu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.